أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya ba mu daman ganin wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a gwargwadon fahimta, a inda muke cikin Suratul An'am. Za mu tashi aya ta 153 insha Allah. Yau 22 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan, ai, wanda ya daidai da 12 ga watan 1, Januwari kenan, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2026 insha Allah. Inda muke cikin Suratul An'am, muna amfani da tafsirin Idahul Ma'ani, shafi na 713. Za mu tashi aya ta, kamar yadda na ce, 153. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Na'am, idan ba mu manta ba, Allah ya yi wasici ga wasu abubuwa wanda Allah Maɗaukaki ya ambata, ya ce ya haramta ma mutane aikata su, musamman masu yaye-yaye da kame-kame na al'ada da abubuwa da ba su a shari'a. Inda Allah ce: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum ko alla tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqa hakaza nahnu narzuqukum wa iyyakum wa la taqrabu mal yatim wa la taqtulu nafsan allati harrama Allahu illa bil haqq." Allah ce: "Dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqiluna." Hakaza. Sai kuma Allah madaukake ce: "Wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdi Allahi awfu." Hakaza. "Dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun." To Allah maɗaukaki waɗannan abubuwa su ne ya faɗa ga dukkan wani mai ƙoƙarin bin shari'an Allah maɗaukaki. Waɗannan ga abubuwan da Allah ya hana, ga abubuwan kuma da Allah ya ce a yi. Abubuwan da ba waɗannan ba, to Allah bai haramta su ba. Sannan kuma abubuwan da za a aikata waɗanda suka saba ma abin da Allah ya ce a yi, to wannan kuma ba shari'a ba ne na Allah. Bayan Allah ya gama wannan bayanin sai ya ce: "Wa anna hadha sirati", lallai waɗannan abubuwan da na ambata ita ce hanya ta, wasaitukum bihi, wanda ne maku wasici da ita. Ai jami'a ko jami'i ma fi surati min ithbati tauhidi, ma'ana duk abin da aka ambata ta waccan siffa ta hanyar tabbatar da tauhidi wa nubuwa da annabci wa bayanin shari'a. An fahimta wannan? Da ainihin bayanin shari'an Allah To wannan shine sirati mustaqima, ita ce hanya ta daidaitacciya. Kuma wannan hanyar in aka dunkule gaba ɗaya, wa huwal islam, shine musulunci. Fattabi'uhu, don haka ku bi waɗannan abubuwa, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'us subula, kar ku yadda ku bi hanyoyi, at-turuqul mukhalafatu lahu, kar ku bi hanyoyi ko wasu ɗariƙoƙi wanda suka saba ma waɗancan wanda Allah Maɗaukaki ya ambata. In kun yi haka, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai waɗannan hanyoyi su raba ku da haƙiƙanin hanyar Allah, addinin Allah daidaitacce shine musulunci. Ma'ana, idan ba ku bi abin da Allah nan ya ce ku yi ba, to ai za ku bi hanyoyi ne. Waɗannan hanyoyin kuma za su raba ku da haƙiƙanin abin da Allah Maɗaukaki ce ku aikata, za su raba ku da addinin musulunci. Don haka Allah ya ce, zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Rawa Tabarani an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman khattan, thumma qala, hadha sabilullah, thumma khatta khututan an yaminihi wa khututan an shimalihi, thumma qala, hadhihi subulun, ala kulli sabilin minha shaytanun yad'una ilaiha, thumma qara'a hadhihi al-aya. Tabarani ya ruwaito hadisi wanda Daraqutni ya fitar da shi, wanda hadisi an same shi daga Ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce wata rana, khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman khattan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wani zane. An fahimci wannan ai. Yayi zane, ja wani layi haka a miƙe. Thumma qala, hadha sabilullah. Manzo Allah yana kwatantawa ne, ya ce to kun ga wannan ita ce kwatankwacin hanyar Allah, ga ta nan miƙaƙƙiya ba karkata a ciki kuma ƙwaya ɗaya. Fahimtum? Summa khatta khututan an yaminihi. To sannan gefen ɓangaren daman wannan zanen, manzo Allah sai wasu ƴan layuka ya zazzana su haka, kuna gane? Wa khututan an shimalihi, da wasu zane kuma ba ɗaya ba ba biyu a ɓangaren wannan hanyar, ai wannan zanen da yayi ɓangaren hagun shi. Summa qala, sai ce, hadhihi subul. To waɗannan su ne hanyoyi fararru wanda Allah ya ce kar a bi su, in kun bi su za su raba ku da addinin Allah. Ana ganewa? Sannan Allah ce ala abin nan, ala kulli sabilin minha shaytanun yad'una ilaiha. Kuma kowace hanya nan da kuka gani wannan na zana, waɗancan 'yan hanyoyin, to akwai shedan wanda yake kira a kai. Haka hanyoyin shedan suna da yawa. Wannan yana kira a barna iri kala kaza, wancan yana kira a barna kala kaza. Shi yasa in ka ƙetare wannan hanyar akwai wannan, in ka ƙetare wannan tarkon akwai wancan, haka za. Ina fata an gane. Khututan, khatta khututan, zanuka ne daban-daban, layuka ne ga sunan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, dama da hagu, suna kewaye da me ko suna gefen wannan miƙaƙƙiyan ta Allah. Sannan kowace hanya ɗaya akwai shaiɗan Iblis mai kira zuwa ga wannan hanyar matacciya. Fahimtum? A ina ne? Kuma qara'a hadhihi al-aya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayan. Wa hadhihi subul, to wayannan hanyoyin malam zai yi magana a kansu, ba an ce subul ba, hanyoyi. To wayannan hanyoyi ta'ummul yahudiyya, ta ƙunshi ainihin yahudanci, hanya irin na yahudu, an gane ai. Wal majusiyya, da hanyar majusawa, wa nasraniyya, da hanyar nasara, wa sa'ira ahlil milal, da sauran ainihin ƙungiyoyi Da sauran wasu addinai, an gane ai, wa ahlal biɗa, da hanyoyi na ma'abota biɗa, wa ahlud dalalat, da hanyoyi na ma'abota barna, min ahlil ahwa'i, na daga ainihin hanyoyin masu son zuciya, wanda da gangan sun san abin da suke yi tsakani da Allah ba daidai ba ne, amma suna yi don gyaran miyansu ne, suna yi don gyaran aljihunsu ne, suna yi don amfanin duniya ne, amma wallahi sun san ba daidai ba ne. Amma an yi ma mutane bayani, to yanzu abin da ake badawa na tagomashi, na abin miya, na tabarruki zai yanke. Shi kuma arziki na Allah, an fahimci wannan, ba wai sai ka yi ma mutane dabara ba ne kawai za ka sami. So da yawa ma idan mutum ya daidaita akan hanya, ya ji tsoron Allah, sai Allah ya azurta shi ta hanyoyi da yawa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na fatan gane wannan. To amma sai dan adam yana jin daɗi, yana kwance, a riƙa kawo mashi. To ko tunda wannan hanyar ga tunan a buɗe, kana kwance za a riƙa miƙo ma, ai ba za ka so ta toshe ba. Sai dai kuma mutum in ka gyara duniyanka, lahiranka ta lalace, ina amfanin daɗin da ka ji a duniya? Aikin banza ne. Kuma jin daɗin duniya duka duka shekara nawa ne? Duk inda ka kai shekara 50, to wallahi notokanka sun fara kwancewa. Wasu abubuwan kana ji kana gani ba za ka iya su ba. Daga nan kuma an fara samun naƙasu kenan har lokacin da za ka koma ga Allah. To saboda haka, washuzuz fil furu, da waɗanda suke shazi, wato mutum ya ware shi kaɗai, ya ce kawai shi ga ƙungiyan shi. An fahimci wannan ai? Ƙungiyan kuma ba ta alkhairi ba. Wa gairi zalika, da makamcin wannan, min ahlil ta'ammuq, na ma'abota zurfawa, fil jadli, wajen ainihin jayayya, wal khawd, da kutsawa, fil kalimati, a wajen ainihin kalmomi. Wa hadhihi kulluha urdatul lizalali wa madhannatul lisu. Dukkan irin waɗannan abubuwan sukan bijiro ko sukan kai ga mutum zuwa ga abubuwa na kaskanci, kuma suna jefa mutum a matafiya na mummunan zato. An gane ai? Al-mu'taqada, wanda ainihin ke sa mutum ya kudurta a ran shi. Qala Ibn Atiya, in mutum yana neman ƙarin bayani zai samu wannan bayani inda Ibn Atiya ya faɗa. In mutum ya duba tafsir Ibn Atiya, gashi nan, volume na 2, shafi na 364. Zalikum wasakum bihi, waɗancan abubuwan da muka ambata shine Allah ya maku wasici da shi, da ya maku wasici da su, la'allakum tattaquna, ko kwa ji tsoron Allah. Karrara tausiya, Allah nan ya maimaita cewa yuzalikum wasakum bihi, ai ya faɗe shi a baya ko yanzu kuma ya ƙara maimaitawa. Allah ya ne ala sabilit tawkid, da nufin ƙarfafawa. To walamma kana siratul mustaqim huwa aljami'u litakalifi, yan uwa, to a yayin da ita hanyar Allah madaidaiciya miƙaƙƙiya ta tattaru ne, ta haɗa ga abubuwan da suke na sanya aiki, a ce ka yi kaza, ka bar kaza, ba kawai shi kenan. In an ce as-siratul mustaqim, bin hanya madaidaiciya, to ai kafin ka bi hanyar sai an nuna maka yadda za ka yi ka bi ta. Ina fata an gane. Nan ana so ka yi kaza ne, nan ka bar kaza, nan ka yi kaza, wannan shine. To tunda haka ne, wa amara ta'ala bittiba'ihi, sai Allah ya umarni a bi hanyar, domin nan ne Allah zai ce a yi kaza ko a bar kaza. Wa naha anis subuli ko asayya, sannan Allah maɗaukaki sai hani kar a bi hanyoyi marasa kyau. To bayan Allah ya gama wannan, khatama zalika bittaqwa, sai Allah ya cika wannan bayani da umurni da jin tsoronsa, allati hiya itiqa'un nar, wanda jin tsoron Allah shine samun kariya daga shiga wuta. Allah ya tsare mu. Izman ittaba siratahu naja an-najatal abadiyya. Kun gani? Domin duk wanda ya bi hanyar Allah ya tsira tsira na har abada.
Wa hasala ala sa'adati sarmadiyya, sannan ya kai ga ainihin samun arziki na dindindin na har abada. Fahimtum? Allah maɗaukaki ya sa mu dace. Imamu Ahmad na? Imamu Ahmad ya rawaito hadisi a Musnad ɗin shi, ya rawaito hadisi ingantacce wanda aka samu daga Nawas ɗan Sam'an al-Ansari, ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi ya ce, daraballahu siratan mustaqiman, Allah ya sanya hanya madaidaiciya, wa ala jambatay sirati surani, a gefen ainihin abin nan, wayannan hanya akwai wasu ainihin abun nan guda biyu, wato kaman katanga. Fihi ma abwabu mutafataha, a cikin wayannan katangun guda biyu akwai kofofi an bubbuɗe su. Wa ala al-abwabi ko sturun, sannan kuma akwai wasu kofofi an rufe su da labule. Jama'a, ana ganewa? Suturun murkhatun, suna akwai labule wanda aka ja aka rufe. Wa ala babi sirati da'un yaqulu ya ayyuhan nas, akan hanya ta akan kofan hanyar nan madaidaiciya, banda waɗancan kofofin, akwai wani mai kira yana cewa, ya ku mutane, udkhulu sirata jami'an, ku shiga hanyar Allah baki ɗaya, wala tatafarraqu, kar ku rarrabu. Wada'in yad'u min fawqi sirati, wani kuma mai kira, kun ga wannan yana kira ne a ge abin nan akan ƙofa, sannan shi kuma wani akan hanyar har yanzu akwai wani mai kira, shi kuma yana kira ga abin da yake cewa, ina muke ne? Ayyuhan nas, udkhulu sirata jami'an wala tatafarraqu. Wada'in yad'u min fawqi sirati, ga wani mai kira kuma yana kira a saman hanyar. Fa idza fataha shay'an min tilka al-abwab qala wayhak, idan mutun yayi ƙoƙarin zuwa ya buɗe wannan labule wanda aka ce ga wasu kofofi a buɗe, su ake so ka bi su ka shiga, ga wasu a rufe. To waɗanda ke rufen nan, in mutum ya ƙoƙarin zai je ya buɗe, mai kiran nan sai ya ce ma, kai can ka kai bawan Allah, akul la taftahu, kar ka buɗe wannan labule. An fahimci wannan? Fa innaka in fatahtahu talijuhu, in dai har ka fa buɗe, to akwai yiwuwan in ka liga abin da ke ciki zaka shiga. An fahimci wannan ai? To kenan abin da ke buɗe a ciki ɗin nan, abin da ke ciki wanda aka rufe, to wasu abubuwa ne na sirri masu ɗauke hankali wanda in mutum ya buɗe ya gani zai iya faɗawa, in ya faɗa kuma zai halaka. To don haka aka rufe su. Amma in ka je za ka buɗe, ba za a hana ka ba, sai dai za a yi matsawa, kar fa ka buɗe. Amma in ka je ka nemi buɗewa, za a cikal akul. Amma in ka buɗe ka leƙa, akwai yiwuwan ka shiga, in ka shiga kuma za ka iya halaka. To don haka akwai masu kira, kar ka bi wancan hanyar, kar ka yadda. An fahimci wannan ai? Allah madaukake ya sa mu dace. To fasiratu al-islam, nan da aka ce sirat, da aka ce ko abin nan hanyar nan akwai wani mai kira, ga aka da aka siffanta shi, to wannan hanya ita ce musulunci. Wasutur, waɗannan kuma labule da aka ce an sa an rufe wasu ƙofofi da su, su ne hududullahi. Kun gane ai? Su ne iyakokin Allah. Ka san ba a so mutum ya ƙetare iyakan Allah. In Allah ya ce tsaya nan, to kar ka ƙetare shi. Da ka nemi ka ƙetare, to zaka halaka. To shine sai aka siffan saturu da me? Da asutur, waɗannan labulan. Wal abwabul mutafattaha, ƙofofin kuma da aka buɗe su, maharimullah, su ne abubuwan da aka ce an haramta kar mutum ya aikata. Wa zalika da'i ala ra'si sirati kitabullah. Mai kiran nan kuma da aka ce akwai wani mai kira wanda yake kan hanyar nan ta Allah, yana cewa ku daidaitu, ku miƙe, kar ku yadda To wannan shine Alƙur'ani. Gashi muna karantawa. Lokacin da mutum ya ji ya bauɗe ko zai bauɗe, sai a ce dawo, abu kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ba kyau, ga abin da ake so ka aikata. Hadha huwa da ila siratillahi almustaqim. Allah ya sa mu dace. To daga nan sai me?
ثم آتينا موسى الكتاب تماما. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
To, thumma bayyana ta'ala, kafin mu je can, thumma bayyana ƙarisan wancan karatun, thumma bayyana ta'ala anna hadhihi tawsiya qadima. Yanzu Allah maɗaukaki zai yi bayanin cewa ai wannan wasici da Allah ce yana ma ainihin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasici ko da bin waccan hanya. To Allah yake nuna cewa wannan wasicin magana ce da daddiya. Lam yazal yatawassaha kullu ummatin ala lisani nabiha. Wannan wasici bata gushe ba, kowace al'umma, an gane ai, tana ma ainihin mutanenta ta harshen manzanninta. Wa yaj'alha kitaban, kuma Allah yana sanya wannan wasici ya zama kaman wani abu na littafi rubutacce, kama hiya manzilatul lakum ayyuhal mukallafun, kamar yadda yake matsayin da kuke ciki a yanzu, gashi an aiko muku da ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku al'umman Annabi Muhammad din. Ma'ana tun zamanin su Annabi Nuhu, zamanin su Annabi Ibrahim, zamanin su Annabi Musa, Annabi Isa, duk irin wannan wasicin sun bi ta kan wannan wasicin. Saboda haka kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wasicin ba bakon abu ba ne a wurinku, ba ku ne farkon wanda aka yi ma irin wannan wasicin ba. Sai Allah ya buga misali kamar haka, ya ce thumma ataina Musa alkitaba. To bayan wancan bayanin da muka yi, sannan mun ba Annabi Musa littafi, wa sammainahu at-taura. Wannan littafin kuma Allah ya ce mu sai muka ambace shi da suna at-taura. Allah ya zo da kalman thumma, sannan muka baiwa Annabi Musa littafi. In mutum bai lura ba, sai ya ɗauka sai da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alƙur'anin ne, sannan me aka baiwa Annabi Musa at-taura. Malai ce to al'amarin ba haka ba ne. Abin da yasa yanzu nan an zo da kalman thumma, ina fata an gane, Allah bai yi adafi da wawun ba. An fahimci wannan ai, domin adafi da thumma baya nuna Abin nan, afwan, adafi da wawun ne bai nuna tartib. To amma wannan thumman adafin an yi shi ne na bayani, ba adafin saukar da littafi ba. Ma'ana bayan an yi wancan irin bayanin, to sai kuma bayanin yanda aka saukar ma Annabi Musa alaihi salam da littafinsa sai aka zo da shi. Ma'ana bayan an yi bayanin yanda aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafi, sai kuma aka zo da irin yanda aka ba Annabi Musa alaihi salatu littafi. Amma ba ana nufin an gabatar da saukar da Alƙur'anin ba ne kafin Attaura. Allah ya sa kun gane wannan bayani. Da tartibil akhbar, kawai don a jeranta labari ne, an gama labarin wannan sai wannan, an gama na wannan sai wannan. La fi zamanin nuzuliha, ba ana maganan zamanin saukan Attauran ba ne, la'anna at-Taurata nazalat qabla al-Qur'an ko nuzilat, domin an saukar da Attaura kafin Alqur'ani ne mai girma. To Allah ce mun baiwa Annabi Musa Attaura tamaman. An fahimci wannan ko? Lini'imatin, ma'ana mun bashi dun ya zama ciko ko kuma abin nan cikakkiyar ni'ima ga su abin nan mutanen Annabi Musa ɗin alaihi salam, domin duk al'umman da aka bata littafi to an bata ni'ima cikakkiya. Jama'a, ko ba haka ba ne? Ko a yanzu, ko da mutane ne yanzu suka tsara ma kansu dokoki, sai suke bin wannan dokokin, zaka ga fitintunu sun ragu a cikinsu. To shi ko littafin Allah dama duk lokacin da Allah zai saukar da shi, yana saukar da shi ne ya nuna yadda mutane za su rayu, mutanen wannan lokacin. In sun bi shi sai su zauna lafiya. Ashe kaga saukar masu da littafin ni'ima ce cikakkiya, ba a ba su suna faganniya su yi nan su yi can su rasa tudun dafawa ba. An gane ko? Allah ce zama tamaman, wato cikakkiyar ni'ima ce, amma fa allazi ahsana, ga mutumin da ya kyautata tsayuwa ga littafin, ga mutumin da ya kyautata bin littafin, to shine zai zama ni'ima a gare shi. Ai ko Qur'ani haka ne. Mazala ce alqur'anu hujjatul laka aw me aw alayka. Alqur'ani hujja ne a gare ka ko a kanka. Jama'a, an gane bambancin ta'abirin nan? Ne bambancin alqur'ani hujja ne a gare ka ko hujja ne a kanka?
Kanka halaka, a gare ka kuma tsira.
Eh, kaman yaya? Inda za mu dan samu ƙarin bayani.
Cewa shi Alƙur'ani idan a gare ka ne, ma'ana ka bi abin da ke cikin sa.
Yawwa.
Ka bi abin da ke cikin sa kuma ka aiki da shi.
Ka kuɓuta. To in akan mutum ne fa?
Shi ne kai watsi da abin da ake ciki.
Yawwa, mutum ya watsi da abin da abin nan, sai ya zama na abin ya zama hujja akan shi wanda ya san Alƙur'anin amma bai bi ba, sai zama hujjatan alaihi. Ashe ba mu karantar da kai kaza ba, ashe baka san kaza ba, ashe baka, eh, ka sani, me yasa baka yi aiki da shi ba? Ba hujja, wuta. Kaga alqur'anu hujjatun alaika kenan. To wanda ko ya bi sai ya zama mai ni'ima lahu. Aka cika aka ce tamaman alallazi ahsana, ko cikakken ni'ima ga wanda ainihin ya kyautata tsayuwa da shi. Wa tafsilan, sannan wannan littafi na Annabi Musa at-Taura rarrabewa ne li kulli shay'in, ga dukkan wani abu yuhtaju ilaihi fid din, wanda ake bukatansa a cikin addini, musamman irin addinin ko kuma musamman irin shari'an zamanin Annabi Musa din alaihi salam. Abinda ake so a nuna a nan shine dukkan annabin da aka bashi littafi, to wannan littafin yakan ƙunshi dukkan rayuwar mutanen wannan al'umman ne na wannan zamanin. Duk abin da ake buƙata na shari'a yana cikin wannan littafin. Ina fata an gane. Kamar yadda muka yi bayani baya cewa su annabawa suna yin ittifaki a abin da ya shafi tauhidi, ba wasu da bambanci. Kowane annabi in ya zo, abin da yake fara tabbatarwa tauhidi. Ya qaumi ibudullah wala tushriku bihi shay'an, ya qaumi ibudullah wala tushriku bi. An gane ai? Ku bauta ma Allah, kar ku bauta ma wani Allah. Ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta in ba Allah nan ba. Dukkan annabawa sai sun tabbatar da wannan.
To idan haka ya samu, to sai kuma a shiga bayanin shari'a. Ai kun ga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon da aka aiko shi, ai ba maganan sallah, ba maganan azumi, ba maganan jihadi. Amma me ake so mutane su yadda tukun? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ina fata an gane. Yanzu baka san wa za ka bauta mashi ba, ko kuma baka yadda da wanda za a bauta mashi ba, to ina amfanin a ce ka yi bautan? Ai bai da amfani. Yanzu ka yadda wanda ake so a bauta mashin, ka yadda eh shi kaɗai za a bauta mashin, to sannan ne za ka yadda da dokokin shi. Shi yasa za ka ga dokokin musulunci, shari'o'in musulunci ya sauka ne ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. In mutane sun saba da wannan sun karɓa, sai a ƙara matsawa. In sun yarda da wannan, sai a ƙara matsawa. Har lokacin da Allah ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina." To haka dokokin suke sauka. Ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aiki Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu zuwa ƙasan Yemen, ko ya ce zan tura ka ne wurin mutane ahlul kitabi. Suna da me kenan? Suna da littafi. Ya alamta suna da me? Mutane ne masu ilimi, ba jahilai ba ne. An fahimci wannan? To kaga da'awa wurin zuwa ga wanda yake da ilimi da wanda bashi da ilimi da bambanci. Amma meye matsalan su? Suna shirk, amma suna da littafi, sai dai sun gurɓata littafin, suna son zuciya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu bin Jabal, ka tabbatar da abin da zaka fara kiransu da shi shine su tabbatar da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ni kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. In sun yadda da wannan, ina fata an gane. Sannan sai ka gaya masu kuma Allah Maɗaukaki ya wajabta zakka a kansu, za a karɓa daga wurin masu kuɗi a baiwa talakawa. An fahimci wannan ai. In sun yadda da wannan, to in ka zo wajen karɓan zakkan ko wajen hukunci, kar ka yadda ka yi zalunci. Musamman misali wajen karɓan zakka, kar ka yadda ka karɓi mafificin dukiyansu wajen zakka. Yin haka zalunci ne. Yace domin abin nan ko? Domin addu'an wanda aka zalunta babu shamaki tsakaninta da mahalicci. To kun ga yadda dokoki suke sauka, sai an yadda da wannan sannan za a ɗaga. An fahimci wannan. Aisha radiyallahu anha tana cewa da a ce Qur'ani ya sauka kai tsaye rana ɗaya cewa kada Larabawa su sha giya, kada su yi zina, ya ce da sun yi watsi da musulunci. Ai ba za su iya ba. Wanda za su yi dambal su sha su yi ɗif, ai ta rigima. Ina fata an fahimci wannan. Inda yaran. Allah ya kyauta. Ina fata an gane wannan. Ina muke ne? An kauda hankali na. Sun saba su sha su yi mankas. Giyan ta zama jinin jikinsu kawai. Galibin ayyuka ma ba su iya yi sai sun sha giyan. Sannan kuma ba wani abu ba ne a wurinsu. Rana ɗaya a ce ku bari, ce wallahi ba za su yi ba. In ko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi, ya taɓa cewa ya yi kuskure. Sun haɗu da wani mutum a jirgin sama, ana tattaunawa kan musulunci. Ya ce, to wai yanzu a musulunci akwai shan giya? Abubakar Gumi ya ce ba shan giya. Ya ce in na shi musulunta yanzu ba zan sha giya ba? Ya ce ba za ka sha ba. Ya ce to ba na musuluncin. Yanzu daga cikin sharaɗin ba za a sha giya ba? Ya ce ba a sha. Ya ce to shi kenan. A haka suka rabu. Ya ce ya yi kuskure, da ya bar shi ya musuluntan, ko ba haka ba? Yanzu da musulunta da yana musuluncin yana shan giya, da kuma yana shan giyan yana kafirci, wanne ya fi? Ba za a, ana nan ya musulunta, insha Allah wata rana za a kai bagiren da mai zai bata. Kai muƙaddara ma ya mutu yana shan giyan, Amma ya yarda da Allah, yana musulunci, yana sallah, ko da ya shiga wuta, wata rana Allah zai fitar da shi, ko kuma Allah ma ya kalle shi cikin rahamansa ya ce ya yafe mishi. Don shi ne bala'i, domin dawwama ce a cikin wuta har abada ba fita. Malam ya ce to lokacin haka kuma dai Allah ya shirya, amma kuma Allah ya nufi shi da musulunta sai ya musulunta. Allah maɗauka. To amma kaga hikima irin ta Allah, sai aka na saukar da abun mataki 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 mataki. Misali kaman giya ko abin nan, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Yanzu in za a yi sallah ne kar a sha giya. In an gama sallah fa a sha a yi dip. Amma lokacin in dai za a yi sallah kar a yi ta cikin maye. An fara rage mata ƙarfi. Ko haka ba? Yanzu kaga za a samu wani lokaci galibi ma shan giyan sai ya zama sai da daddare. Jama'a, ko ba haka ba? To misali ko da daddare ko kuma a sha da sassafe. Amma zai yi wuya a sha tsakanin azahar da la'asar. Zai yi wuya a tsakanin la'asar da magariba. Zai yi wuya a sha a tsakanin magariba da isha'i, saboda lokuta ne kusa-kusa. To amma kaga in mutum ya sha da daddaren shi ya mankas, kafin gari ya waye ya farfade. To kaga Allah aƙalla an fara koya mashi ya wuni bai sha ta ba. Ana fata an gane. Allah madauka, amma ba ita ce ma farko ba. Yasalunaka anil khamr ko? Anil khamri wal maisir. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. An fara taka mata burki kenan. A suna tambayin game da caca da giya, ka ce eh, a cikin al'amarinsu akwai abin nan amfani, sannan akwai kuma cutarwa, amma cutan ta fi amfanin yawa. Tun a nan masu hankali suka ce, a to gaskiya ya kamata mu batta. Wasu suka ce, ab, ba dai akwai manafi'u linnasu ba, za mu yi. To mata kun haka ake yi. Na jin a irin wannan munasaban mun taɓa magana akan abin da ya shafi yaye. Shekarar rana ɗaya yaro ya saba da nono, shine ruwan shan shi, shine abincin shi, shine komai nashi, kawai a ce an raba shi da nonon nan yau, ba a ƙara bashi, yaro sai ya haukace. Sai kaga duk yaro ya fita hayyacin shi, yayi kuka, yayi buge-buge, yayi wani har bango yake makaro. In ko yana wurin uwan ne, in aka yi sa'a da daddare ya fakaici idanta, ai sai ta farka ta ga duk ya tsotse nonon. Dama yana da kishirwan shi da rana. A hankali ake yi, a ɗan hana shi a bashi wani abu, a ɗan hana shi a bashi wani abu. Yanzu ko mai shan sigari yana so ya bari, ba rana ɗaya yake bari ba. Zai ɗan fara rage mata ƙarfi ne, ya ɗan zuƙa sai ya ɗan haƙura, ya ɗan zuƙa sai ya haƙura, yana ba da time. To da haka insha Allah wata rana sai ka ga ya manta da ita. Ko da yake wasu suna tuban mazuru, su ce sun tuba kuma su dawo. Allah ya taimake mu. Ina muke ne? Summa atayna Musa alkitaba wa tafsilan likulli shay'in wa hudan. Sannan shi wannan attaura da ko ita wannan attaura da aka sauka ma Annabi Musa shiriya ce, wa rahmatan, rahama ce, la'allahum, Allah ya masu haka ne ko biliqa'i rabbihim yu'minun, ko sa yi imani da haɗuwa da ubangijinsu. Ina fata an gane wannan. Ashe Allah ya ba Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, littafi ne domin ya zama ni'ima a gare su, domin ya zama rarrabewa wajen hukunce-hukunce, don littafin ya zama shiriya da rahama. Duk an yi masu wannan ne saboda me? In an ce su bi Allah, in fa an mutu za a dawo, su yadda da wannan. Domin duk abubuwan da ake ambatawa yanzu, idan mutum aka ce in an mutu za a dawo, ya ce kai, to zance ya lalace. Ina fata an gane wannan. Zance bai yi ba. Domin su a dokokin musulunci, in ka ƙaryata ɗaya, to ka ƙaryata duka. Shi yasa zaka ga a Alƙur'ani Allah zai ce Samudawa sun ƙaryata manzanni, amma manzon su kawai suka ƙaryata. To ya aka yi suka ƙaryata manzanni? In ka ƙaryata manzo ɗaya, duk ka ƙaryata sauran. Saboda waye ya aiko wannan guda ɗayan? Allah ne. To kuma shine ya aiko sauran ai. Ina fata an gane wannan. Shi yasa kada mutum ya yadda ya kuskure saboda jahilci ya aibata Annabi Isa ganin cewa Nasara suna bauta mashi. In ka yi haka, kai ma ka zama kaman su. Shin Annabi Isa shine ya ce a bauta mashi? A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Haka Allah zai tambayi Annabi Isa alayhi salam ranar alkiyama: kai ka ce mutane su riƙe ka kai da mahaifiyanka su zama abun bauta maimakon Allah? Annabi Isa zai ce, a ya Allah, in na faɗa ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani, dan ka san abin da ke cikin zuciyata, ko ba haka ba? Ni kuma ban san abin da ke tare da kai ba ya Allah. Ba abin da na aiwatar ko na gaya musu sai abin da ka umurce ni. In ka gafarta musu shikenan, kai mai gafara ne. In kuma kai musu azaba, to shikenan Allah, bayinka ne ga sunan. To kaga kar wani santsi ya ɗebe ka kace ai Annabi Isa ma kaza. Subhanallah, Annabi Isa ma yana ɗaya daga cikin ulul azm. Yanzu na tambaye ku na ce, me ake nufi da ulul azm? Amma ba shine ma'anan azmu ba. Walaqad ahidna ila Adama, menene gaba? Walam najid lahu azma. Me kalman azmu? Azmu, ainun, zayun, mimun. Yawwa, himma, jajircewa. An fahimci wannan ai. Wa'annan annaba zaka buga sun fi kowa shan wahala, kuma duk wahalan da suka sha ba su ja da baya ba. Allah da kansa ya jinjina musu, ya kira su ulul azm minar rusul, saboda haƙurinsu da dauriyansu da juriyansu, ba no going back. Ina fata an gane wannan. Su ne wa? Akwai wa da wa na? Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a kawo su muji. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, haka ne? A biyar ne. Eh? Shi ne. Eh, ai an kawo. Allah ya samu dace. Ya kamata a san wannan. Eh, a duk annabawan duniya ma sako guda ne, duk na duniya. Yawa, Allah ne ya aiko su, ko da wasu sun karkace akan sun ce nasu ne. Mu yanzu inda za a yi zube ban ƙwarya da Nasara, mu muka fi cancanta da Annabi Isa, ai ba su ba. Kuma ranar alkiyama ko tun a nan duniya mu ne nashi, shine namu, kuma Allah zai nuna ranar alkiyama. Kuma mu za mu ba da shaidan cewa Annabi Isa alaihi salam ya isar da saƙon Allah. An fahimci wannan ai? Domin ai al'umman Annabi sallallahu za ta ba da shaida ga sauran annabawa cewa sun isar da saƙo. Ya aka yi kuka sani? Mun sani ta hanyar littafinmu. Don haka har Annabi Isa na ciki. Mu muka fi kusa da shi. Mu mun yadda abin nan bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne, mun yadda da wannan. Ba ɗa ne na Allah ba, lam yalid wa lam yulad. An fahimci wannan ko? Allah ya taimake mu. Ina muke?
Yawa, menene wa hadha kitabun? Mun gama da wannan ko? Wa hadha kitabun, to shi kuma wannan wani littafi ne. Wa hadha kitabun, wannan wani littafi ne. Me ake nufi da wannan, jama'a? Ƙur'ani. Shi kuma wannan alƙur'anin shine wa hadha. Fahimtum? Kitabun, wani littafi ne, min nau'i tauratil mazkura, yana daga cikin nau'in attauran da muka gama bayanin shi yanzu. Anzalnahu, shi ma mu muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka, ai kathirun naf'i duniyan wa ukhran. Kun gane? Alqur'ani wani littafi ne mai yawan alkhairai, mai yawan amfani duniya da lahira. Yazidu ala taurati bil baraka, ya mafi at-taura yawan alkhairai da albarka. Amma fa ba an kore na at-taura ba ne. An fahimci wannan? Wani yana da kyau, wani yana da kyau, amma wani me ya fi shi. Allah ya taimake mu. Alqur'ani kenan. Don haka fattabi'uhu, ku bi shi, ayyuhal mukallafuna bil amal bima fihi. Ya ku waɗanda kuke mukallafai, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bi wannan littafin da aka saukar muku mai yawan albarka. Ta yaya? Bil amali bima fihi, ta yin hanyar yin aiki da abin da ke cikin alƙur'ani. Wattaqu bihi al-kufra wal ma'asi, ku ƙoƙari kare kawunanku da yin kafirci da sabon Allah. An fahimci wannan? Da shi littafin, la'allakum turhamuna, ko Allah ya yi muku rahama. Ku kare kanku ta hanyar karanta shi, ba za ku fada cikin kafirci ba. Ku kare kanku ta hanyar karanta shi da bin abin da ke ciki, ba za ku fada cikin ma'asi ba. In kun yi haka, Allah sai ya muku rahama. Littafi ne anzalnahu, wanda muka saukar da shi. Me yasa muka saukar da shi? Alla taqulu, dan kada ku faɗa nan gaba, innama unzilal kitabu ala ta'ifataini. Kar ku buga ma Allah hujja ranar alkiyama. In aka ce me yasa ba ku bi Allah ba, ku ce ai abin da yasa ba mu bi ka ba ya Allah, domin an saukar da littafi ne akan ainihin ɓangarorin nan guda biyu. Su ne wa? Al-yahudu wan nasara, Yahudawa da nasara, min qabalina. Shi ko littafin an saukar da shi ne ma tun kafin mu mu zo. Wa in kunna, lalle mu mun kasance, an darasatihim, game da karatun ko abin da su waɗancan mutanen ke karantawa, Yahudu da Nasara, mun kasance lagafilina, rafkanannu ne, li adami ma'rifatina laha, domin ba mu san littafin ba, idh laysat bi lugatina, domin ba a saukar da shi da harshen mu ba. Jama'a, ku an gane wannan ibarar? Allah ya saukar da Alƙur'ani da harshen da musamman Larabawa za su iya gane shi. An fahimci wannan ko? Da kuma waɗanda ke tare da Larabawan za su iya gane shi, don ya zama yankan hujja a gare su. Kada ranar alkiyama aka ce me yasa ba ku bi Allah da ba, ce Allah ka saukar da littafin Attaura ga Yahudawa, ka saukar da Injil gawa ga Nasara. To mu ko yaren ma ba mu iya ba, to ya za a yi mu fahimci abin da ke ciki har mu bi ka? Inda ana so a mu bi ka, mu yi maka da'a, sai a saukar da littafin da yarenmu wanda za mu iya ganewa. To Allah ya yi, me ya rage kuma? Yanzu in baka bi kuma, wace hujja kake da ita?
Babu hujja, ta cika malam. Wanda Allah ya kaddara musu ba su imani ba cikin Larabawa, da suka leka suka hango suka gane suka fahimci wannan kalmar shahada.
Haka ne.
Su kuma suka san ba su mata biyayya, suka ƙi.
Eh, suka ce ba ruwansu. A ce aja'alal alihata ilahan wahida, yanzu abun bauta ya zama ɗaya, duk mutanen duniya a ce abun bauta ɗaya. Kai, wannan abin mamaki ne. Su a wurinsu can a bakinsu ba a bakina suna ganin abin ya musu yawa. To ai ko yanzu muna da masu wannan, wai ba za ka je wurin Allah kai tsaye ba, sai ka bi ta wurin wani mutum, wani ma fa ba annabi ba. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka ba?
Allah ya aiko shi ne ya nuna ma mutane yanda za a bi Allah, ba ya ce a bauta mashi ba ne. Ni manzo ne zuwa gare ku, manzo ko yakan zo da saƙon wanda ya aiko shi ne. Ai shine ma'anan ar-rasul din. Ya ayyuhar rasul balligh menene ma unzila ilayk, ka isar da abin da aka saukar maka. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Ba haka ba ne? Kawai shi ya nuna ne ba wani nau'i na bauta wanda za a yi mishi. Ina fata an gano wannan. To amma kuma kai ka ce ba za ka je wurin Allah ba, dole sai ka yi kewaye.
Kuma kewayen ma mace ce.
A mace.
Eh, wanda ya daɗe da mutuwa ne ake neman taimako.
To saboda Allah, Allah ya ji kan Sheikh Jafar, ya ce ku kun riƙe jika, to mu mun riƙe kakan. Don Allah in daraja ne, shi jikan a wurin ya samu daraja? Wurin kakan. To mu zo mu riƙe kakan mana gaba ɗaya, wanda asalin darajar na wurin shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ma kakan in ma yana da daraja, to ya samo ne wurin kakan. To kai ma kana da yadda za ka yi ka bi kakan. To yanzu daga misali da wannan ya samo wurin wannan, sai ya samo wurin wannan sannan ya samu, da in je wurin ka kai tsaye in samo, wanne fi?
Ai, ka zo kai. Ga mai kaya.
Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Abin da haka abin yake. Inna ko abin na Allah taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifataini ko min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Aw taqulu, wannan hujjan farko kenan. Allah ya saukar da Alqur'ani saboda kada mutane su zama suna da hujja. Yanzu ai ga Alqur'ani muna karantawa, ana bayanin shi. Yanzu kuma me ya rage ma mutum da zai ce ai bai taba jin wa'azi ba, a'a, ko bai fahimci abin da ake nufi? Me ya rage? Ga manyan malamai nan suna yi, banda irin ƙananan almajirai. Aw taqulu, ko kuma ku riƙa faɗa cewa inna ma, ina ne? Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu. Allah ya saukar da wannan Alƙur'anin ne don a rufe bakinku, don kada ku ce ai da an saukar mana da littafi kama unzila alaihim, kama yadda aka saukar ga waɗancan ɓangarorin guda biyu, lakunna ahada minhum ila alhaqi. An gane ko? Lijawdati azhanina. Da sai ku ce ai da an saukar mana da littafi kamar yadda aka saukar ma waɗancan, mu da ma mun fi su shiriya. An fahimci wannan? Saboda ƙwaƙwalenmu sun fi kyawo akan nasu. To Allah ya saukar ɗin. Da ba a saukar ba ne sai ku ce da an yi hakan, ai Allah da ka ga yadda muka yi, da za ka ga yadda za mu yi maka ɗa'a, za ka ga yadda za mu yi maka biyayya, domin ƙwallonmu ta fi tasu ja. Ina fata an gane wannan. To Allah ya saukar ko bai saukar ba? Allah ya saukar, magana ta ƙare. Allah ya gama da dukkan wani hanzari da ɗan adam zai kawo. Lakunna ahada minhum faqad ja'akum bayyinatun. Allah kaga sai ya ƙara maimaita. To yanzu hujja fa bayyananniya ta zo muku, mimma fi kutubihim, na daga abin da ke cikin littafin su, ga kuma abin da ke cikin min rabbikum, daga Ubangijinku, wa hudan, shiriya ta zo muku, wa rahmatun, rahama ya zo muku. Fa amma limanittaba'ahu, ko ga mutumin da shi ya bi Alqur'ani, ya bi kuma wanda ya zo da Alqur'ani. Sai Allah ya ce faman azlamu mimman kazzaba bi ayatillah. Wai duk duniyan nan wane ne yafi zalunci kamar mutumin da ya ƙaryata ayoyin Allah, fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, allazi huwa hudan wa rahma, wanda Alqur'anin shiriya ne, rahama ne, fa arada anhu, ya kauda kai daga barin Alqur'ani, takdhiban lahu, din ƙaryata Alqur'ani. A duniyan nan wane ne fi shi zalunci? Wa sadafa anha, an gane ai, ya karkace ya bar ayoyin. Ma'ana fala azlama mimman fa'ala zalik, ba wanda yafi wannan mutumin zalunci, ba ko ba wanda yafi irin wannan mutumin zalunci. Famana alkhairat min an nafsihi, yanzu ya hana ma kansa alkhairai, wa an ko man ittabi'a tariqahu, sannan man ittaba'a tariqahu, sannan ya hana ma Wanda duk ya bi hanyar shi, shi ma ya hana mashi samun alkhairai. Allah ce sanajzil ladhina yasdifuna an ayatina, da sannu za mu saka ma masu karkacewa barin ayoyinmu, za mu yi musu sakamako da su'al azabi, mummunan azaba, bima kanu yasdifuna, saboda abin da suka kasance suna yi na karkacewa, na fanɗarewa da barin ayoyin Allah. Allah Maɗaukaki ya taimake mu. To ina ganin kaman ya kamata mu abin nan nan ko? Ko ya ka gani mal? A nan wurin mu kwana ne, sai mu tashi hal yunzaruna. To wannan din zai isa mu ɗan yi sharhi da 'yan tambayoyi, insha Allah. Nan za mu dakatar da karatun. Abin da mu karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure kuma Allah Maɗaukaki ya yafe. To ai haka al'amarin yake. Haka nan ne, wata rana ma za mu ji mu a rami kawai. Ka yunƙura sai ka je ka aika duk ko ina an tare ka, sai ka ce to an zo wurin. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am. Akwai tambaya nan wurinka? To alhamdulillah, na fatan Allah Maɗaukaki masu neman addu'a, Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Kamar dai yadda nake faɗa kullum, mu riƙa tarayya wajen addu'o'in. An gane ko? Muna yi, su ma masu neman addu'an suna yi. Haka al'amarin yake, ka yi ka sa kuma a yi maka. Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. So idan mutum na, in akwai mai tambaya kuma yana iya yi insha Allah kafin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ƙarin bayani ne game da maganar da kai ta kusan ƙarshe-ƙarshe.
Na'am.
Wato kusan rashin sanin girman Allah shi ya sa wasu ke kallon kamar ayyuka za su yi ma Allah yawa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma kullum haka Allah yake bayyana da ayoyin shi. Yanzu duk mai ta'ammali da waya ko na'ura mai ƙwaƙwalwa, ya san akwai wata sabuwar fasaha da ta fito kwanan nan, ana ce mata AI.
haka, AI, gaskiya ne. Haka ne.
To wannan AI ɗin kusan idan mutum miliyan 100 za su tambaye shi tambaya a lokaci ɗaya, to a lokaci ɗayan kuma zai ba kowa ansa.
Subhanallah.
Ba tare da ya jinkirta ba.
Lokaci guda.
Lokaci guda. To wannan kuma wani abu wanda ɗan adam Ya sana'anta shi.
Wanda ɗan adam ya yi. Wannan gaskiya ne.
Kaga wanda shi ya yi ɗan adam ɗin.
Wanda ke yin wannan abun. Wannan gaskiya ne.
Wani lokaci sai ka rasa ina tunanin mutane ke tafiya wajen kallon yaya Allah yake da girman shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan ma abin dubawa ne. Su dama waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukaki ya halitta su na tasarrufi da abin nan duka ayoyi ne ga mu. Kuma za ka ga wannan ma zai ƙara ma mutum imani cewa kai, Allah fa gwani ne. Har in ɗan adam da Allah ya halicce shi zai iya yin wani abu na ban mamaki, ko? Wanda har ya zamana gashi yana yayi wani abu wanda yake kaman ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. To ina ga wanda ya shi ɗan adam ɗin wanda har Allah ya hore mashi wannan abun wanda yake ba mutane mamaki. Kaga shi Allah ɗin shine kankat kenan, kuma ba a ma iya musulta shi da komai. To wannan shine. To amma sai dai duk abin da ke faruwa, shi wanda yake ɓatacce ne, Allah bai nufin shi da shiriya ba, ba zai shiryu ba. Duk yanda za a buga misalai da abin nan ba zai yarda ba. Allah dai ya sauke. To akwai wani? Wa alaikum salam, Alfa.
An ɗora shugaba ko ba musulmi ba ne.
Na. To, kun ce, ya me ya ce ne?
Ya ce idan aka ɗora shugaba
Oh, aka ɗora shugaba ba
ko musulmi na son shi.
Ya. To, abin da ƙa'ida take nunawa, in dai ba da wani yarjejeniya ba ne, a lokacin da musulmi ya zamana ana wawason shugabanci ko ana so a ga wane ne zai jagoranci al'umma, ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, a ƙa'ida musulmin za a zaɓa. Shi ko wannan ba ƙabilanci ba ne, ba wani abu ba ne. Abin da ya sa shi musulmi an fi tunanin adalci a tattare da shi. An fi tunanin gudanar da mulki, kuma ko yanzu duk da lalacewan da ake tafiya da mulkin, za ka ga in musulmi ya riƙe daidai gwargwado, Adalci, musamman abin da yana kamanta adalci, musamman abin da ya shafi mutanen ƙasa gaba ɗaya da yake mulki. Da wuya kaga ya karkata a wani ɓangare wanda yake jinsinsa ne, wanda nan ya fito, da wuya. Ba wai an ce abin, a'a, suna abubuwan da suke na son rai, amma da sauƙi akan wani wanda in ba musulmin ba ne, in ya hau yanda zai nuna abin ƙarara a fili a zahiri, ba kunya ba tsoron Allah. Kowa ya sani abin da ya faru a nan, mu a nan wannan jihan, lokacin da dama ta samu ma wasu. Kowa ya san abin da yake faruwa a fili ƙarara, ba kunya. Mu kuma muna ɗan jin kunya, muna ɗan sakayawa, ba kuma wani abu ba ne, addininmu ne. To sannan kuma ma dai a ƙa'ida ba a yarda kawai ka zaɓo wani wanda ba musulmi ba ya jagorance ka bayan kuma ga musulmin. Shi wanda ba musulmi ba yana jagorantanka ne akan hanyar larura, amma ba kai da kanshi ka jawo shi ka ce zo ba, ai ka gama lalacewa. Alfa ya ji? Allah ya sa mu dace. To, shikenan ko? Daga nan insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر الكفر والكافرين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Sannan muna ma ƙasar mu addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya. Duk abin da zai kawo matsala ko tarzoma ko rashin zaman lafiya, Allah ya kauda mana shi. Masu mana zagon ƙasa na fili da na waje, Allah ka yi mana maganin su. An daɗe ana shirya makirci, musamman ga mutanen ƙasar nan, ganin ƙasar ta tarwatse, an yi fasa, kowa ya ja nashi, amma Allah ya ƙi. Wa makaru wa makarallah. Suna makirci, Allah yana maida musu da makircinsu. Wa ya'ba Allah, Allah ya ƙi. Ana nan dai a hakan, kuma Allah shi ya san hikiman hakan. Kuma duk yanda mutum ya yi shiri, shirin Allah ya fi nashi. Allah maɗaukaki ya sa mu dace. Duk wani wanda yake ƙoƙarin farraka mu ko ya haifar da fitina, Allah ka yi yanda ka ga dama da shi. Mun dai ga aya suka bata ga wasu waɗanda suka bi irin wannan hanyar, Allah bai bar su ba. Wasu ma da Allah ya tashi kashe su, sai ya kashe su ma a inda zargi na sisin kwabo wanda zai haifar da fitina, Allah sai ya sa kisan, ya cire wannan abin. Duk rigiman mutum, ko Iblis ne, ba bayan da zai kawo rigima akan haka Allah ke yi. To duk masu tuggun Allah yana kallon su, in ya so kuma haka zai musu ɗaya bayan ɗaya. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.